To wannan kenan, sai in tsallaka in koma guraren da ko musulunci yake buƙatar gaggawa. Na farko shine tuba daga zunubi. Duk wanda yake sabawa Allah, ran da i gane aka sanar da shi cewa wannan abin saban Allah ne, to ba a buƙatar jinkiri, so ake nan take ituba. Innama tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Sannan sai biyan bashi. Duk wanda ake bin sa bashi, in Allah ya hore masa, to ana so a shari'a nan da nan da ya samu abin biyan yi masa ibiya, kar ya riƙe. Idan ya riƙe bai bayar ba, ya zama azzalimi, domin Annabi alaihi ce mudulul gani zulmun, mawadaci ya ta wurin bashi zalunci ne. A tsarin shari'a, in har Annabi alaihi faɗi wannan, to ya zama laifi, crime ne. Idan mutum ya shi, za a yi masa hukunci irin wanda za a yi wa ɓarawo, irin za a yi mai dai aikata laifi, saboda ya zama crime, tunda Annabi sai mai da shi haka ya ce laifi ne. Saboda haka gaggawar biyan bashi ake yi. Sai kuma sallah, ita ma gaggauta ta ake in lokacin ta yayi, wanda yanzu malam ya gaya mana a wajen Isra'i, wanda ake rugurguza kansu saboda jinkirta sallah, ba sa mai da hankali, wanda a yanzu mutane suna ɗaukan sallah da wasa, sai mutane su haɗa sallah azhar, la'asar, magariba, isha, to sai sun koma gida wai sai su yi, wanda ba daidai ba ne. Akan wannan maganar da aka yi na Isra'i da aka dawo, sai da kwana 2 ana koya sallah. Annabi yana zaune alaihi salatu wassalamu, sabai ruwanullahi alaihim, aka fidda lokacin sallah, muhtari ridallahi, muhtari rahmatullahi, muhtari afuwallahi, da aka fidda su. Saboda haka a nan ake gaggawa. Sai kuma janaza, ita ma in aka mutu aka tabbatar mutum ya mutu, ba bujari bujari ba, aka tabbatar ya mutu, to ai sauri ai jana'iza a kai shi. In mutumin kirki ne, an kai shi inda zai huta. In ko mutumin kawai ne, to an yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda. Dama unguwarsu ma munna take ya fita, gidansa ma munna yake ya barbi da shi, rigarsa ma munna take ya fita, shine mustarahu minhu. Saboda haka ita ma janaza gaggawa ake, amma fa sai in an tabbatar an mutu. An tabbatar an mutu, sai ma a tabbatar ba, to sai a yi hattara.